Alo? Mai gida? Eh, a'a mai gida, wallahi bacci ne kwashe ni wallahi. Ok mai gida. Ga nan zuwa, amma so nake da an ɗan shiga ɗan yi wanka an karya sai yanzu. To shikenan mai gida, an gama, ga nan zuwa yanzu. Ga nan zuwa mai gida.
Gaskiya ba zan iya zama a gidan nan ba. Tun da nake ni a rayuwata ban taɓa ganin mutum ɗan giya ido da ido irin wannan mutumin ba. Ban taɓa gani ba. Akan wani dalili? Wallahi ba abin da zai sa in zauna a cikin gidan nan. Cabbi ka. Akan me? Akan wani dalili? Eh, wallahi ba abin da zai sa in ci gaba da zama a cikin gidan nan. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na gode da share gida da kika yi min. Na gode da share gida da kika yi min. Ga wannan kuɗin nan na ajiye miki da ɗan makullin. Idan za ki zauna a gidan ki ci abinci da su, idan kuma za ki tafi za ki iya yin kuɗin mota tare da su. Amma ina buƙatar idan kin kulle min gidan ki jefa min ɗan makullin ta bayan katanga. Na gode, sai an jima.
LJ.
Yes, boss.
Dole sai mun dinga amfani da lokacinmu domin cin nasarar abubuwan da muke na harkokinmu. Amma Alhaji Mudi ya sa mana ido ga harkokinmu. But I know how to deal with him. I know.
Baba, bana tunanin yana ɗaya daga cikin matsalarmu. A yanzu ma idan ka bani dama, na rantse ba zai ƙara kwana a duniya ba, baba.
John, I have said it time without number. Rayuwa da abokin gaba yana da matuƙar amfani. Kasancewarsa a ɗaya ɓangaren zai ƙara maka zumma da kuma karsashi. Amma idan babu shi, za ka zama malalaci.
Boss, if that is the problem, why can't you allow me to eliminate him?
LJ, ba shi kaɗai ba ne abokin gabar da na bawa dama. Akwai wani ma a cikin gidan nan. Amma shi bai san kanshi ba. Bai sani ba.
You mean a cikinmu?
Yes. Kaya yana nan a store, sai a je a san yadda za su yi da shi. Zan shiga daga ciki.
Shikenan baba, abin da kace a shi za a yi. Kai da kai da kai da kai ku tashi mu. Mu je kai ma.
A cikinmu?